Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da ke cikin wannan gida mai albarka. Da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Albarkar da ke cikin wannan dare, Allah ka sada mu da ita, dukkan sharri Allah ka kiyaye mu. Allah ka ƙara rufa mana asiri duniya da lahira bi jahi sayyid sadati. A 'yan uwa, daidai wannan lokaci mai albarka, insha Allahu za mu kawo muku wannan babban sirri na farin jini in Allah ya so yadda. Ga mutumin da yake buƙatar farin jini, ko ina ya je a dinga sansa ba a dinga ƙinsa ba. Mace ce ko namiji ne, ko wajen wacce yarinya ka je, kowa ka ga yana son ka. Yarinya komai girman kanta kaga kana burge ta. To ka jarraba wannan sirri. Macen da take buƙatar ta ringa tara samari a ƙofar gidansu kuma masu zuwa da alkhairi, da Allah ki zo ki jarraba wannan sirri mai albarka, kuma sirri ne mai sauƙi wajen aikatawa. Sai dai idan baka yadda na ce ba, don bashi da wahala wannan sirri ƙwarai da gaske. Idan har ka buga wannan aiki, insha Allah farin jini kan za ka samu farin jini sosai da sosai, don wannan sirrin mujarrabin ne. Wato yadda wannan aikin yake shine yana da kaifiya ta ɓangare da dama. Don wannan sirrin yana kiran jama'a ma in kana kasuwanci, kuma su zo maka da alkhairi, kuma sannan yana sa farin jini. Wa'annan abubuwa guda biyun wannan sirrin yana yin su sosai da sosai. Idan an jarraba an gani ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Da haka 'yan uwa sai a dage a gwada wannan babban sirri mai albarka. Yadda ake wannan aikin, da farko za ka zo ka samu ganyen rogo. Idan ka samo ganyen rogo, ko dai kowa dai ya san rogo. Wannan dai gashi nan na kawo muku ganyen nasa kamar yadda kuke gani, wannan rogo ne. Idan ka samo ganyen rogo, sai ka zo ka samo ganyen bado. Shi ma ga hotonsa nan kamar yadda kuke gani, na sanyo muku shi. Sai ka samo kuma ganyen gamji, shi ma dai ga hotonsa nan, kowa sai ya kalla ya san wa'annan ganyayyaki guda uku da su ake amfani kuma su ake nema. Idan ka samo su, sai ka zo ka haɗe su waje ɗaya ka dake su. Idan ka dake, za ka iya dakawa suna ɗanyu, ka iya dakawa suna busasshu, amma dai in so samu ne ya kasance sun bushe ɗin. Idan ka dake su, sai ka zo ka ciro turaren Binta Sudan. In ka siyo turaren Binta Sudan guda ɗaya, sai ka zo ka juye a cikin wannan hayaƙin da ka haɗa. Dama dakan hayaƙi za ka yi kar yayi lugui-lugui. Idan ka daka dakan hayaƙin nan, to sai ka zo ka juye wannan turaren ka cakuɗa. To aikinka ya gama haɗuwa. Da Allah kullum da sassafe ka ringa hayaƙi da wannan turaren ka gani yadda za ka samu farin jini ta ko ta ko ina insha Allah. Kuma wannan sirrin kamar yadda na gaya muku sirri ne mujarrabin, sai a dage a jarraba 'yan uwa masu albarka. Allah ya taimake mu, Allah ya dafa mana, Allah ya shiga mana lamuran. Kuma wannan sirri yana kiran jama'a su zo da alkhairi kamar dai yadda na gaya a baya. Don haka sai a dage a jarraba wannan sirri mai albarka. Yan uwa, a ci gaba da bamu gudunmawa da aka sani, a yi mana sharing tare da liking, sannan a yi mana A danna mana subscribe don neman izini. Mun gode.